إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masauraranmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke yi muku bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa mutum wajen samun natsuwa cikin dukkan abin da zai aikata. Yana taimakawa mutum wajen ya ƙara himma da karsashi wajen yin abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarce shi da shi ko kuma ya yi masa hani. Yau za mu yi bayani akan wata ƙa'ida mai girma, wata manufa mai mahimmanci daga cikin manufofin shari'ar addinin Musulunci, ita ce la taklifa bima la yutaq. Ma'anar wannan ƙa'ida shine Allah Maɗaukakin Sarki baya kallafa wa mutum abin da ba zai iya ba. Allah Maɗaukakin Sarki baya kallafa wa mutum abin da ba zai iya ba. Allah baya kallafa wa mutum wani abu sai abin da zai iya. Saboda haka dukkan abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya san ba za ka iya ba, to Allah ba zai kallafa maka shi ba. Wannan asalin da kuma wannan manufar akwai dalilai da yawa da suka yi bayani a kansu. Daga cikin dalilai, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah Maɗaukakin Sarki baya ɗora wa rai sai abin da za ta iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna dina yusrun, addinin Musulunci addini ne mai sauƙi. Allah yana cewa yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah yana son sauƙi a gare ku amma baya buƙatar tsanani a gare ku. Saboda haka duk wani abu mai sauƙi to Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da shi. Duk wani abu mai wahala to Allah yakan sauƙaƙe wa bayi. Sai dai akwai abin da yake da mahimmanci wajen bayani akan wahala wanda ya kamata mu fahimce shi yadda ya kamata. A lokacin da ake cewa addinin Musulunci ya yi wa mutane sauƙi ko kuma bai ɗora musu abin da ba za su iya ba, to yana da kyau mu fahimci cewa ana nufin wahala wacce za ta fitar da mutum daga hayyacinsa. Amma wahala ta ƙanƙanuwar wahala ko kuma wata wahala ta ɗan yanayi, wannan babu wata shari'a ko kuma babu wani abu da Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta wannan zaka ga kwata-kwata babu wani nau'i na wahala a cikinsa. Duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta to za ka iya samun wani nau'i na wahala a ciki, sai dai ba wahala ba ce da za ta fitar da mutum daga hayyacinsa. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki baya ɗora wa rai abin da ba zai iya ba. Duk lokacin da aka ɗora maka wani abu, idan wani uzuri ya same ka ya zama cewa ba za ka iya yin wannan abun ba, to Allah Maɗaukakin Sarki sai ya maka sauƙi, sai ya maka sauƙi. Wannan a uzurarrukan suna da yawa. Akwai uzurarruka da yawa waɗanda suke jawowa mutum a yi masa sauƙi saboda wani abu wanda ya same shi, saboda wani abu wanda ya same shi. Kaga dai na farko akwai tafiya, akwai tafiya. Kaga yanzu kasancewar tafiya wani ɓangare ne na azaba, to Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa mutum sauƙi idan mutum ya yi tafiya. Kaga yanzu misali idan mutum ya yi tafiya, an yafe masa sallah mai raka'a huɗu ya yi ta raka'a biyu. An yafe masa azumi, zai iya bari ya yi wani lokacin na daban. Haka rashin lafiya shine abu na biyu, wanda idan misali mutum rashin lafiya ya same shi, shi ma addinin Musulunci sai ya mai sauƙi ta yadda cewa ya halatta a gare shi ya yi sallah a zaune maimakon ya yi a tsaye idan ba zai iya yi a tsaye ɗin ba. Ya halatta a gare shi ya jinkirta azumi.
Hakanan jahilci, idan mutum ya aikata abu yana da jahilci, to shi ma a gurare da yawa addinin Musulunci yana iya yi masa sauƙi. Hakanan bayan jahilci, hakanan abin da yake da alaƙa da naƙasu, ma'ana in mutum yana da wani naƙasu kamar mahaukaci ko yaro, shi ma addinin Musulunci baya ɗora masa abubuwa saboda ba zai iya yin su ba. Kaga yaro ba a wajabta masa yin sallah ba har sai ya balaga. Haka mahaukaci shi ma ba a wajabta masa yin sallah ba har sai ya farfado daga haukan da yake ciki. Abu na huɗu daga cikin abubuwan da suke jawo a yi wa mutum sauƙi, saboda shari'a ba ta kallafa wa mutum sai abin da ba zai iya ba, shine idan mutum ya yi kuskure. Kaga idan mutum ya yi kuskure, to Allah ba zai kama shi da wannan kuskuren da ya yi ba, in dai ya yi ne ba da gangan ba. Sannan abu na biyar shine idan mutum aka takura masa. Idan mutum aka takura masa ya yi abu, to shi ma idan ya yi wannan abun, Allah Maɗaukakin sarki ba zai takura masa, ba zai, Allah Maɗaukakin sarki ba zai kama shi da wannan ba. Idan aka takura wa mutum ya saki matar shi, idan aka takura wa mutum ya saki matarsa ya sake ta, to shi ma Allah Maɗaukakin sarki ba zai kama shi da wannan sakin da ya mata ba, saboda haka ba ta saku ba. Abu na shida shine mantuwa. Idan mutum ya yi mantuwa misali, to shi ma Allah ba zai kama shi da wannan ba. Kamar yanzu misali a ce mutum ya manta bai yi a sallar asuba ba har rana ta fito, to Allah ba zai kama shi da wannan laifin da ya yi na jinkirta waɗannan sallolin ba. Abu na bakwai shine abin da malamai suke ce mai al'usru umumul balwa, mana duk abin da yake ya yawaita babu yadda za a yi a zama cewa an nisance shi, to shi ma addinin Musulunci ya yi sauƙi. Kamar yanzu misali mutumin da 'yan najasa 'yan kaɗan ta fantsama a jikin tufarsa, to addinin Musulunci yana sauƙi akan wannan. Don haka dai addinin Musulunci baya ɗora wa rai sai abin da za ta iya, baya ɗora wa rai sai abin da za ta iya tun farko kenan. Sannan daga baya kuma, kamar yadda misalai suka gabata, to idan ya zama cewa bayan an ɗora masa ɗin ya samu wani uzuri, to nan kuma sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya sake yi masa, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya sake yi masa wani sauƙin, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya sake yi masa wani sauƙin, saboda girman addinin Musulunci da kuma mahimmancinsa. Akwai wasu misalan da dama waɗanda suke nuna mana wannan sauƙi da addinin Musulunci ya zo da shi. Akwai misalai da dama waɗanda suke nuna mana wannan sauƙi da addinin Musulunci ya zo da shi, da kuma kasancewar addinin Musulunci baya ɗora wa mutum wani abu sai abin da zai iya, baya ɗora wa mutum wani abu sai abin da zai iya. Daga cikin misalai shine duk mutumin da ba zai iya yin tsarki da ruwa ba, duk mutumin da ba zai iya yin tsarki da ruwa ba, to ya halatta a gare shi ya yi taimama. Duk mutumin da ya kasa yin tsarki da ruwa, to ya halatta a gare shi ya yi taimama. Wannan kasawa da ya tana da hanyoyi da dama. Na farko, ko dai ya zama cewa ya kasa ne saboda me? Ya kasa ne saboda bai samu ruwan ba, ko kuma ya zama ya kasa ne saboda yana da wata rashin lafiya wacce yake jin tsoro idan yi amfani da ruwa rashin lafiyar ba za ta warke ba, ko kuma za ta ƙaru. To duka wannan ya halatta a gare shi ya taimama. Yana daga cikin misalan ƙa'ida shine ya halatta ga mutumin da yake mara lafiya ya yi sallah a tsaye. Idan ba zai iya yin sallah a tsaye ba, to ya halatta a gare shi ya yi a zaune, kamar yadda ya zo a hadisin Imran bin Hussein, Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ce masa: "Salli qa'iman", kayi sallah a tsaye, "fa in lam tastati", idan ba za ka iya ba, "fa qa'idan", to kayi a zaune, "fa in lam tastati fa ala jamb", in ba za ka iya ba to kayi a gefe, ma'ana ka kayi a gefenka, ma'ana ka kwanta a gefenka na dama ko na hagu sai ka yi. Daga cikin misalan wannan ka'idar wacce za ta nuna mana cewa addinin Musulunci baya nunawa baya, daga cikin misalan wannan ka'idar abin da zai nuna mana cewa addinin Musulunci baya ɗora wa mutum abin da ba zai iya ba shine yanzu mutumin da ya yi tafiya ya kasa gane alƙibla, to ya halatta a gare shi ya yi ijtihadi, ya kalli inda ijtihadinsa ya kai zuwa gare shi, kuma sallarsa ta yi, daga baya ba zai sake ba. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: "Walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah." Ma'ana Gabas da yamma duka na Allah ne, duk inda kuka fuskanta to alƙiblar Allah ce. Wannan malamai suna cewa wannan yana nufi a halin tafiya, mutumin da ya rasa alƙibla. Amma mutumin da yake gida, to shi wannan ba shi da halin da zai yi sallah a gurin da ba alƙibla ba. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar shine addinin Musulunci da ya kasa yadda ake yin umarni da kyakkyawa ko kuma hani da mummuna. Kamar yadda ya zo, addinin Musulunci ya yi umarni da cewa duk mutumin da ya ga mummunan abu, to in zai iya ya gusar da shi da hannunsa, in ba zai iya ba da harshensa, in ba zai iya ba kuma ya ƙi abin da zuciyarsa. Kaga wannan ma duka yana ƙarƙashin wannan ƙa'idar ne ta cewa Allah Maɗaukakin Sarki baya ɗora wa mutum abu sai abin da ba zai iya, sai abin da zai iya. Allah Maɗaukakin Sarki baya ɗora wa mutum abu sai abin da zai iya. Saboda inda an ce kowa sai dai ya gusar da abu da hannunsa, to da wasu ba za su samu ladan wannan aikin ba. To amma saboda mutane daraja ne wajen wannan ikon, shi yasa addinin Musulunci ya raba wannan darajar gida uku. Wanda yake sarki ko shugaba sai ya gusar da abin da hannunsa, wanda kuma yake ƙasa da haka a daraja shi kuma sai ya gusar da abin ko da a harshensa ne, kamar malami ko kuma wanda yake da wani faɗa aji. Na uku kuma shine wanda ba zai iya waɗannan guda biyun ba, to shi kuma sai ya gusar ko da a ƙin abin ne a cikin zuciyarsa. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine a mutumin da yake makaho ko kuma gurgu ko kuma yake da rashin lafiya, to Allah Maɗaukakin Sarki bai wajabta masa dukkan ibadu ba. Duk ibadar da ba zai iya ba zai iya baranta. Kamar zuwa yaƙi, yanzu mutumin da yake makaho ba a wajabta masa yin wannan ba. Haka mara lafiya, akwai abubuwan da ba zai iya yin su ba, ƙila ba zai iya zuwa masallaci ya shiga sallar jam'i ba, sai dai a gida. Duka waɗannan suna daga cikin misalan da suke nuna mana sauƙin wannan shari'a da kuma yadda addinin Musulunci yake a kula da haƙoƙin 'yan adam, baya ɗora musu abin da ba za su iya ba. Yana daga cikin wannan ƙa'idar da kuma wannan manufa mai mahimmanci, addinin Musulunci ya shar'anta yin ƙuri'a. Ma'ana duk lokacin da abubuwa suka rikirkice, aka samu abubuwa sun rikirkice ba a gane su ba, to ana iya yin ƙuri'a. Mutum ya saki ɗaya daga cikin matansa bai gane wacce ya saka ba, to sai a yi ƙuri'a. Aka zo limanci, aka samu waɗanda suke neman limancin ko waɗanda za a sa limancin duka sun cika sharaɗai kuma dukkansu sun yi daidai wa daida, to sai a yi ƙuri'a. Sai a yi ƙuri'a, wanda ya fito sai ya zama shine zai yi wannan limancin, ko kuma a wancan misalin na farko sai ta zama ita ce wacce za ta zama sakin ya faɗa a kanta. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar shine duk mutumin da ya kasa yin azumi, ma'ana ba zai iya yin azumi ba kwata-kwata saboda girma ko yawan shekaru, ko kuma yake da wata rashin lafiya wacce ake tunanin rashin lafiya har abada ba za ta warke ba, to wannan yana da damar da zai dinga ciyar da miskini kullum. Kullum idan ya sha sai ya ciyar da miskini. Saboda haka yanzu tsoho ɗan shekara 100 misali wanda yake ba zai iya yin azumi ba kuma ba fata ake ya dawo baya ba, to kaga wannan sai ya dinga ciyar da miskini kullum idan ya sha azumi. Hakanan mutumin da yake da wata rashin lafiya wacce wannan rashin lafiya ake tunanin har abada ba za ta warke ba, to shi ma wannan duk ranar da ya ciyar, to wannan azumin har abada ya faɗi a kan shi. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar da kuma abin da zai nuna mana muhimmancin addinin Musulunci da kuma yadda baya ɗorawa mutane abin da ba za su iya ba shine addinin Musulunci ya halatta wa mutumin da ba zai iya yin aikin hajji ba saboda larura ko kuma rauni, zai iya wakilta wani ya je yi masa wannan aikin hajji. Duk mutumin da ba zai iya yin aikin hajji ba saboda rauni ko kuma wata larura, to ya halatta ya wakilta wani ya je yi masa wannan aikin hajjin. Wannan yasa za a ga cewa duk kusan abubuwan da addinin Musulunci ya umarni da su, to an sharɗanta cewa sai mutum yana da dama.
An sharɗanta sai mutum yana da dama zai yi, saboda duk abin da baka da dama, kana da damar da zai sarai a kanka. Idan kuma wani yana iya yin wakilci, to sai a wakilce ka. Kaga har a wajen ciyarwa Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, ma'ana mutumin da yake da yalwa to ya ciyar daga yalwarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, duk mutumin da aka kuntata masa arzikinsa, falyunfiq mimma atahu Allah, to ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. Ma'ana ba a lazumtawa mutumin da bashi da shi ko kuma yake da rauni dole sai ya ciyar irin yadda Zaidu mai kuɗi ko Amru mai miliyoyin kuɗi zai ciyar ba. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah ya ce Allah baya ɗorawa rai sai abin da ya bata, baya ɗorawa rai ta ciyar da wani abu ko kuma ta bayar da wani abu sai daga abin da ya bata. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar da kuma abin da zai nuna mana muhimmancin addinin Musulunci da kuma girmansa da kuma yadda addinin Musulunci ya zo domin ya sauƙaƙa wa mutane shine kafara, ma'ana kafara da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa mutane. To a gurare da yawa zaka ga Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wata tana bin wata, ma'ana in ka kasa wannan sai kai waccan. Idan muka ɗauka fara rantsuwa, kaga Allah yana cewa la yu'akhizukumullahu billagwi fi aymanikum, Allah baya kama ku idan kuka yi rantsuwa ta lagau. Kamar yanzu ka ce billah, wallah, ka faɗa ba tare da ka sani ba, wannan lagol yamin ne, wannan lagol yamin ne, irin rantsuwar da za ka yi ba tare da ka san ka faɗa ba. Walakin yu'akhizukum bima aqadtumul ayman, amma Allah yana kama ku ne da rantsuwar da kuka kulla, mana rantsuwar da ka yi ta kana sani. Kamar ka ce wallahi gobe ba zan je Kano ba, kaga wannan duk rantsuwa ce wacce ka kulla. Fa kaffaratu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum. Allah sai ya ce kafarar wannan rantsuwar shine ciyar da miskinai, ciyar da miskinai guda 10 ko kuma ku yi musu tufa. Amma sai Allah ya ce to wanda ba shi da damar da zai iya ciyar da miskinai 10 ko ya musu tufa, to sai ya azumi guda 3. Da haka kaga wannan yana nuna mana cewa lallai addinin Musulunci addini ne wanda ya zo domin ya kiyaye rayuwar 'yan adam, kuma ya zo domin ya kula da yanayin rayuwa ta 'yan adam. Yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana girman addinin Musulunci da kuma cewa addinin Musulunci bai zo don ya kallafa wa mutane abin da ba za su iya ba, shine addinin Musulunci ya halatta maka ka bar sallar Juma'a ko kuma sallar jam'i saboda wasu uzurarruka naka. Kamar yanzu misali, ya halatta a gare ka ka bar sallar Juma'a ko kuma sallar jam'i, musamman dai sallar Juma'a. Malamai suna faɗa cewa ya halatta ka batta idan kana tsoron kar ku haɗu da wanda yake bin ka bashi ya ci maka mutunci, kamar yadda wasu malaman Malikiya suka faɗa. Hakanan mahzuratul ihram, hakanan mahzuratul ihram. Kaga addinin Musulunci ya haramta aski ga mutumin da ya ɗau harama da hajji ko kuma umara. Amma duk lokacin da ya zama wata cuta ta same ka ta yadda wannan cutar ba za ta gushe ba sai idan ka yi aski, to a nan gurin addinin Musulunci ya halatta maka cewa za ka iya yin wannan askin, sai daga baya sai ka yi fidiya, daga baya sai ka yi fidiya, ta yadda za ka samu jin daɗi, ba za ka shiga cikin cutuwa ba. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar da kuma za mu gane cewa addinin Musulunci baya ɗora wa mutum abin da ba zai iya ba, shine idan ka zo ka samu sahu guda ɗaya sai ka tarar ya cika, to ya halatta ka yi sahu kai kaɗai a baya har wani ya zo, saboda ba zai yiwu a ce sai ka jawo wani kun haɗu ba, kamar yadda malamai suka faɗa. Saboda haka zance mafi inganci, idan ka zo ka tarar sahu ya cika, to za ka iya tsayawa kai kaɗai ka yi sahu a gurin, za ka iya tsayawa kai kaɗai ka yi sahu a gurin, saboda addinin Musulunci ba zai takura wa mutum sama da abin da zai iya ba. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar shine duk lokacin da ya zama ba za a iya samun yaƙini akan abu ba, to idan aka samu zato mafi rinjaye, to za a iya yin aiki da shi. Wannan kuma shari'ar Musulunci, kamar yadda malamai suke faɗa, ta gini ne a gurare da yawa akan wannan ƙa'ida. Ma'ana abubuwa da yawa na addinin Musulunci sun tabbata ne akan rinjayen zato, babu wani dalili ƙat'i a kansu.
Akwai gurare da yawa, kamar yanzu misali alkali da yake yin yanke hukunci da shaidar da ya ji daga wajen shaidu, zai iya yi wa ƙarya suke yi. To amma kuma saboda yaron jaya a zatansa cewa waɗannan mutanen abin da suka faɗa gaskiya ne, da haka wannan sai ya sa ya zama ya halatta a gare shi ya yanke hukunci da wannan shaidar da ya ji daga wajen waɗancan mutane. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar shine wata ka'ida take ƙarƙashinta wacce ake ce mata almaisuru la yasqutu bil ma'sur. Wannan ka'idar tana da alaƙa da ka'idar la taklifa bima la yutaq. Mana duk lokacin da ya zama cewa Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ka da wata ibada, za ka iya yin wani ɓangare na ibada kuma wannan ɓangaren ana buƙatar sa a shari'ance, to ya halatta ka yi ragowa kuma sai ka bar shi, ragowa kuma sai ka bar shi. Saboda haka mutumin da misali ba zai iya yin sallah da goshinsa ba gaba ɗaya, amma zai iya yin sallah da rabin goshin shi, to sai ya sallah da rabin goshinsa, saboda almaisuru la yasqutu bil ma'sur. Saboda haka wannan sai ya zama ya halatta. Mutumin da yake da sanko, kansa rabi da gashi rabi babu gashi, ya zo ya umara, to sai ya aske kawai gurin da yake da gashin, inda ba gashin kuma sai ya bar shi, saboda almaisuru la yasqutu bil ma'sur. Sannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya kula da su kuma ya lura da su a waɗannan guraren shine duk ibadar da take rabinta ko kuma wani ɓangare nata ba a buƙatar shi, to zai bar ibadar ne gaba ɗaya. Da haka yanzu mutumin da yake da olsa mai tsanani ta yadda zai iya yin azumi daga safiya zuwa azahar, amma ba zai iya ƙarasa har zuwa magarba ba, to wannan ba a buƙatar azuminsa, sai ya sha azumi kawai. Idan zai iya biya daga baya ya biya, an ba zai iya ba sai ya ciyar, saboda wannan ba shi daga cikin inda ka'idar za ta yi amfani, domin wannan rabin azumin addinin Musulunci baya buƙatar shi. A tabbas a cikin wannan darasi da ya gabata mun ji abubuwa muhimmai akan wannan manufa mai girma wacce take magana akan yadda addinin Musulunci ya kula da maslahohin mutane ta yadda baya ɗora musu wani abu sai abin da za su iya. Wannan tabbas yana nuna mana girman addinin Musulunci da kuma irin yadda addinin Musulunci yake kulawa da rayuwar mutane, da kuma irin yadda addinin Musulunci baya wahalar da 'yan adam. Saboda haka wannan zai ƙara nuna mana a cewa lallai addinin Musulunci addini ne da ya kamata a kira mutane zuwa gare shi. Mu kuma mu gode wa Allah da Allah ya azurta mu da shiga wannan addini da kuma tabbatuwa a cikinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu a cikin wannan addini. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Ya muqallibal qulubi thabbit qulub, ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zukatanmu akan addininka. A kusan wannan shine abin da ya sawwaka game da wannan manufa mai girma wacce take cewa la taklifa bima la yutaq, ma'ana Allah baya ɗora wa mutum sai abin da zai iya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa, ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Insha Allahu ta'ala matuƙar kuna tare da mu, to za ku same mu da wasu manufofin masu mahimmanci a darussa na gaba. Kafin wannan lokacin nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi a wasu darussan na gaba.